Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Yan uwa, assalamu alaikum. A cikin Alƙur'ani mai girma Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa zuyyina lin-nasi hubbu shahawati minan nisa wal banina wal qanatiril muqantarati minadh dhahabi wal fidda wal khayril musawwama wal an'am. Ga sunan. Muhallin shahidi shine Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa zuyyina lin-nasi hubbu shahawati minan nisa. An sa daga cikin mazaje an sa musu sha'awoyi, an sa musu sha'awa daga mata. Saboda haka akwai wani abubuwa da nake so zan ɗan ja hankalin masoya. Ita soyayya gaskiya ce kuma har yanzu ana yin ta. Kuma har yanzu akwai soyayya mai ƙwari, mai gwaɓi, ba wai ta ƙare ba ne. Abin da ya sa ake ganin kamar yanzu soyayya ta gaskiya ta ƙare saboda son duniya da kwaɗayi da ya shiga cikin al'umma. Tana son ka ne kawai don kana kai wane celebrity ne. Tana son ka ne kawai don Allah ya buɗa maka kana da motar hawa. Tana son ka ne kaɗai don kana da kanti ƙato a Kwari ko a Kurmi ko a Singa ko a Central Market Kaduna ko a Monday Market Maiduguri ko a waye. Tana son ka ne kawai don kana da wani babban ofis a Abuja ko a Kano ko a Kaduna. So soyayya da ake ta don Allah ita ce tayi ƙaranci. To amma har yanzu ina tabbatar muku akwai ta. Domin muna gani. Akwai wanda zai taso bai da komai, bai da koman komai kuma za ka ga an so shi kuma an yi auren kuma sun zauna lafiya. Ita soyayya ta gaskiya ba ta buƙatar ado, ba ta buƙatar kwaskwarima, ba ta buƙatar packaging. Inji naku in aka zo naku na 'yan me ake kira 'yan zamani. San ne tsantsagwaron shi kama daga yanayin lafazin da za ka yi, da yadda za ka zo ma mace, da yadda za ta amshe ka kai ma, da yadda za ka ji lafazinta, da hankalinta, da muru'anta, da mutuncinta da gidansu. Haka kai ma haka ita ma. To irin wannan soyayya tana yin ƙarko ko da bayan an yi aure tsawon shekaru. Jan hankalin da nake so in yi shine akwai wani abu da yake faruwa a yanzu sai ya zamanto ana yin brag kuke ce mashi irin tsokanan nan. Sai a kira namiji a ce masa kaza kaza ko a kira mace a ce mata kaza kaza. A ƙa'ida shine ba a gwada namiji a kan mace. A irin wannan zamanin in kika ce za ki gwada saurayinki kan mace, za ki faɗi. A irin wannan zamanin in kika ce za ka gwada budurwarka a kan namiji, za ka faɗi. Saboda haka shi aure ya wuce maganar wasa. Don na ga aurarraki da aka fasa a kan wannan irin brand ɗin da ake a kira a ce kai kaza kaza kaza, ita ma a kira ta. Ku ba hankali. Ana son a gina aure ne a kan asasi na gaskiya, a kan kuma abin da ka sani iya binciken da ka yi. Ke ma haka. Ana son ki gina aurenki ne akan iya binciken da kika yi na gaskiya, kika gano gaskiyan mutum da mutuncin shi da addinin shi da nagartar shi da tarbiyyarsa. Haka ke ma. Kar a shigo muku da wani abu na zamani. Me kuke kiran shi ne wai brag, brag ne ko me? Ni ban san ma yadda ake kiran abun ba. Saboda haka ku ba hankali don na ga abun kamar wasa amma abin yana nema ya zama gama gari don har ya faru a area da muke auren ma an fasa. So 'yan uwa a ba hankali. Ki so namiji don Allah, kai ma ka so mace don Allah domin a gudu tare a tsira tare. Duk wanda ka gan shi bai cika 100% ba. Ko waye shi ka gaya ma wannan maganar, ko macen ko namijin. Ba wanda ya cika ɗari ɗari. Kowa yana da nashi laifin. Sai dai wani ya fi wani, wani kuma yana ɓoye laifin shi. Waɗanda ake tunanin su ne wanda Allah zai gafarta ma. Duk mai bayyana laifi wannan shine shaiɗanin cikin mutane kuma abin tsoro.